Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni Amina Mustapha a cikin littafin muku Dube Mu, wanda Batul Mamman ta wallafa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙaraurawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Idan dai ba ku manta, mun tsaya a daidai inda
Ba ƙaramin tsorata ta ba, ta kai mai haƙuri bango. Tsoro ne da ita tun da can. Soyayyar Zayyan da ta bari a zuciyarta da ƙyashin ƙanwarta su ne suka maida ta haka. Jiki na rawa ta tashi, ya ce ta dawo. Sai ta gama cin abincinta tukunna. Yanzu kuma shirin zai ɗora. Shirye-shiryen tanyar baƙin da za su zo suna ya kankama. Zayyan ya dage a gidan mahaifinsa za a yi taron. Duk da cewa kawunansa da Malam Aminu sun ce gare ya yi a nasu gidajen saboda gudun ɓacin rai daga Jume ko 'ya'yanta. Ya riga ya gama tsara yadda zai bi da su domin gujewa hakan. Gidan ya je, har ɗaki ya same ta. Ta hakimce tana taunar goro. Hutawa ake yi ne Jume? Ƙawarki tana gaishe ki. Taɓe baki tai tana kallonsa. Ya zauna a kan yagaggiyar ledar ɗakin. Ƙawarsu dai wadda aka haifawa. Ni a suwa kuma? Basarwa ya tanƙwashe ƙafafu. Dama alfarma na zo nema. Ina son a yi taron sunan ne a gidan nan. Dama jiranka nake na ga iya gudun ruwanka. Tunda aka fara shigowa da botikan fenti ɗazu. Ita matar taka ba su da dangi ne da ba za ta koma gidansu ba? Na ga haifuwar fari ce. Ya dace a ce tana gaban iyayenta. Tsabagen rashin ta ido ne aka bar ta a gidanka kuna kwana ɗaki ɗaya. Cikin masu zuwa sunan akwai matar babanta da za ta zauna har a yi 40 tare da ita. Ni zan koma wani gidan a cikin barikin kafin su gama. Mai kuɗi ne ya shigo fakan-fakan, ya samu wuri ya tsaya a yi zancen da shi. Zayyan ya sake faɗa masa yana son sauke baƙi daga Nijar da kuma mutanen Sumaila a gidan nasu tun da babba ne. In ce ko an gaya maka na yi kama da baiwar gidan da zan zauna tarar baƙi? Ka ga Zayyan, tun wuri ka san me kake ciki da baƙinka. Murmushi ta ga yayi, maimakon ya tashi ma sai ta ga ya gyara zama. To babu matsala, zan yi wa su kawo magana. Sai magana ta biyu, na ce idan an kawo kuɗin raƙumman, wace sana'a mai kuɗi zai fara? A tare suka taso masa kamar za su zaune shi. Mai kuɗi ya zauna gefen shi yana fara'a kamar gonar auduga. Haƙansa zai cimma ruwa. Jume ma sai ta saki fuska kamar ba ita ba. An sayar da raƙumman naka ne? Mai kuɗi ya tambaye shi da zumuɗi. Eh, za su taho min da kuɗin. Jibi nake sa ran isowarsu, ya ba shi amsa. Sai ga mai kuɗi ya tashi jiki na rawa. Bari na kira ya yanka malalata su zo su fara gyara gidan nan. Mu gidanmu da yake da wadatar ɗakuna kamar ramin ɓera. Jume, yaushe za ki bari ya nemi su kawu don iya tona wa kai asiri? Matsowa ta kusa da Zayyan tana dariya. Shi ma ya san wasa nake yi masa. Ka nemi masu fentin su zo a yi a gama da wuri. Sai a share ɗakunan a yi shimfiɗa. Mayar da kansa wawa yayi, suna ta fidirinsu yana biye masu. Mai kuɗi da son banza har cewa yake an hutar da su yin fenti. Tunda su ma dukkansu bai fi wata 3 dukkansu su ukun su yi aure. Cikin ikon Allah baƙi sun iso, an kai su masauki. Washe gari za a yi taron suna. Zayyan ya wadata iyalinsa da duk abin da ya dace. Wani haɗin kai daga ɓangaren sojojin, su ma sun haɗa masa gudunmawa. Sannan matayensu sun zage, da su ake yin komai kamar yadda suka saba. Idan ɗayarsu ta haihu ko wani taro ya tashi, Salame da Nanne, Marka ƙanwar Malamijo, a gidan za su kwana, sauran kuma duka suna gidan su Zayyan. Su Nanne sun riga isowa, gayyar jama'ar gidan sun watse, sai ita da Mairama da Zainab. Mami ta wuce gida, Fauziya tana fama da zazzaɓi. Salisu na tsayar da mota a harabar gidajen da suke jere a wurin ta fito da sauri. Gabanta yana faɗuwa ta bar shi yana yi wa securities ɗin da ya yi musu rakiya zuwa gidan godiya. Ciki ta shiga tana fatan yin tozali da Zayyan. Sai dai idanuwanta akan nan Mairama suka sauka tana shayar da jaririyarta. Wani ululun bakin ciki ya taso mata ya tsaya a wuya. Mairama ta yi wani irin mugun kyau, ta ci koko ta ina. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa hankalinta a kwance yake. Da sauri ta cire yarinyar daga bakin abincinta. Ta tashi ta faɗa jikin Salame. Tana murna da tsalle, sai da Yaduko ta ce ta yi a hankali saboda yanayin jikin haihuwa. Wayyo Adda Salame, na yi kewarki sosai. Ashe kina hanya, ina yayan namu? Da ƙyar ta amsa, yana waje. Ki tura mijinki ya bashi masauki. Tsabar murna duk ta ruɗe, ta yi hanyar ɗaki neman mayafi. Sai ta ji muryar Zayyan ɗin suna magana da Salisu. Salame cikin zaƙuwa ta juya. Bari na je mu gaisa da angon ƙarni. Nanna ce ta dakatar da ita. Wa yake ta angon ƙarni, baki ga 'yar taki ba? Dawo ki yi zaman ki, na san za su shigo. Ba haka ta so ba, amma dolenta ta zauna. Mairama ta gabatar da Zainab, wadda ta tashi tana taya ta haɗo kayan abinci wa Salame. Daga nan Zainab ɗin ta yi sallama ta tafi. Ya dukko kuma ta shiga wanka.
Baby tana kwance akan wani bargo, yara mai kyau. Mairama ta sake koma kicin ta soma kuka. Har wannan lokacin Salama bata yi karar cewa a bata ita ba, bare ta ɗauke ta saboda bata ma son ganinta har ranta. Kukan ya tsananta, Mairama tana ji, ta kasa cewa ta ɗauke ta tunda tana ji ai ba kurma ba ce. Sannan tana jin nauyin ta fito ta ɗauke ta a ce ta yi rashin kunya. Yayin tana daga ban ɗaki kukan ya ishe ta. Tana tunanin me ya sami yarinyar. Harara Salame ta jefa mata, sannan ta sa hannu ta ɗan taɓa gefen jikinta wai rarrashi. Daga sama ta bayan kujerarta, ta ga an zuro hannu an ɗauke ta. Waigawa ta yi da sauri, idanun ta suka gane mata Zayyan ture ta. Sanye yake da kakinsa, ya zura hularsa cikin wani abu da aka yi wa maɓalli daga kafaɗar rigar. Ya yi matuƙar kyau da haske, aure ya sake gyara shi. A kafaɗa ya ɗora ‘yarsa yana shafa mata baya. Waye ya taɓa min mamana? Sojoji fa ba sa kuka, 'yar soja. Zayyan, ina wuni? Salame ta ce cikin sanyin jiki. Bata san zai shigo ba, da dan ko ta burge shi za ta ɗauki 'yar. Tamkar bai ga mutum a wurin bai share ta shiga kwalawa Mairama kira. Tana tsaye dama daga ƙofar kicin ɗin duk abin da Salame ta yi ta gani. Tunda kujerar ta bata baya ne. Mamakin wannan mummunar canji take yi daga 'yar uwarta. Ashe ko mai ya haɗa su tun kafin su yi aure bai ƙare ba? Har yana son shafar 'ya'ya. Hawaye ta ji ya fara sauko mata tana kallon bayan Salami. A inda take zaune kamar gunki, saboda yadda ta ji kunyar abin da ta yi wa jaririyar a gaban babanta. Hawayen nata Zayyan ya gani. Ya matsa gare ta da ɗayan hannun da yake shafa bebi ya jawo ta. Jikinsa da ƙarfi ya rungume ta da bebin. Kada na sake ganin kin bar min yarinya ita kaɗai a falo. Idan babu kowa ki goya ta ki shiga kicin ɗin, kin ji? Ka yi haƙuri, ba za a kuma ba. Na ga Adda tana wurin ne. Ta ce tana karɓar ta daga hannunsa. Salame ta juyo kamar mai ciwon wuya tana neman wanke kanta. Kamar bai ji ba sai cewa ya yi. Taimaka ki haɗa min abinci da zan tafi inda za mu kwana ni da Salisu. Zan kai shi ya yi wanka da sallah sannan na dawo na ɗauka. Amma ki fara cikawa wannan sojar ciki. Hannunta ta ɗora a gefen ido ɗaya tana masa salute, yes sir. Matsowa yana neman sumbata ta ta goce tana masa dariya. Mutuwar zaune Salami ta yi. Shi kuwa Zayyan da biyu yake yi danji yake ya ƙara tsanarta. Ba dan ta haɗa jini da Mairamarsa ba, da sai ya saka ta a guard room. Ko na sa'a ɗaya ne ya huce kukan 'yarsa. Da ya fita Mairama ta kawo mata sauran kayan abincin ba tare da ta sake yi mata magana ba. Ta zauna ba wa 'yar nono. Ki kwashe don ba ci zan yi ba, don yanzu ba komai ke zauna min a ciki ba. Wai nan so take ta sanar da ita ita ma tana da ciki. Sai Mairama ta gwada mata halin matar soja da ta fara koyon yadda yake juya zance. Musamman idan ya fahimci abu kake son sanar da shi. Da dabara don ka bashi haushi. Adda, yaya hanya, ya zaman Kano? Sai da Salame ta ƙara kallonta. Irin baki ji me na ce ɗin nan ba. Sannan ta canza zancen ta ce lafiya. Zaman kurame suka soma har nan ta fito. Tana tambayar me ya sami bebi ɗazu take kuka. Babu wadda ta amsa mata a cikinsu. Duk sun ɗaura fuska sai ta ƙyale su. Ta sa TV a gaba tana kallon tashar NTA. Zaman ne ya ishi Salame ta tashi ta shiga ɗaki wai za ta yi wanka. Mairama ta bi bayanta ta ji ko akwai abin da za ta buƙata. A tsaye ta sami ta tana ƙarewa ɗakin kallo tana taɓe baki. Af, ke fa gadon da malami je mana da shi aka kawo ki ko? Amma kamar na ga labulayen sababbi ne, ga TV a falo da firij. Kin fara sana'a ne ko Zayyan ɗin ne kike tatikewa? Yo Adda, mace da mijinta har sai kin tambaye ta yaya ake kuɗi na fita har a gyara mata gida. Daɗin zama ne kawai da iya tafiyar da miji. Ta faɗi haka ne saboda gurin da Salama ke shirin yi mata. Ita kuma Salama sai ta ɗauka cin fuska ne, ko ta gane tana son sa. Ki dai bi a hankali, maza ba su da tabbas. Canja mace a wurinsu ba wata tsiya ba ce. Zaro idanu Mairama ta yi da mamaki. Har fatan aurenta ya mutu kuma Salama take yi? In dai haka ne dole ta kama kanta. Don bata ga me ta tsare mata ba take nuna mata hasara irin haka. Kowa ya shaida mijinta yana da kuɗi. Ta rasa gane binciken na me. Ƙarfe 10 na safe a gidan su Zayyan ta yi masu. An yi taron suna na ƙayatarwa. Don Zayyan ya sakar masu yadda za su fita kunya. 'Yan uwansa mutan Agadez sun yi masa halacci duk da rashin mahaifiyarsa sun zo da yawansu. Tare da gudunmawa mai yawa. A cewarsu ba su samu bikinsa ba dole a fanshe yanzu. Gashi jaririya ta gaji sunan 'yar uwarsu. Mutan Sumaila sun sha kallo ganin irin suturar da Zayyan ya wadata Mairama da su na fitar suna. Abin nasu ya burge sosai, musamman da wata ƙanwar innar Zayyan ta kawo kayansu na gargajiya na ƙabilarsu ta Tamaksh ta ba wa Mairama. ‘Yata, ga wannan ku saka ke da mai gidanki da jikar mu a yi hoto. Da shi nake son tafiya saboda waɗanda ba su zo ba su gan ku. Mairama sai godiya take, su Zainab na taya ta.
Riga ce fara kamar bubu ta zarta gwiwa, da kaɗan gaban ta sha aiki, da shuɗin zare sai zani shuɗi, ga kuma sarƙoƙi da yardi irin nasu, da abubuwan sakawa a ka. Mami ce ta karɓi Radiya yayin da wasu 'yan mata biyu kusan sa'annin Mairama suka ja ta ɗakin da suka kwana. Da taimakonsu ta shirya komai suka yi mata, abin hannu da na wuya har da na hanci. Kowanne ya yi mata cif, na gashin kuwa sai da ɗaya ta yi mata kalaba. Ƙananu guda uku a gefe da gefen kunnenta, dogon gashin irin nasu, sannan aka ɗora mata shi ya zauna. Daga gaba kai ka ce wata sarauniya ce, hatta fuskar ta kwalliyarsa aka yi mata. Labban nan ya sha fenti ya yi baƙi, da yake fara ce ba ƙaramin kyau ta yi ba, sai ta saje da su. Wata guda ta soma ji daga tsakar gida, aka ɗora mata wani shuɗin yadi irin na zani, wani irin yafawa yadda suke yi. Sannan suka riƙe mata hannuwa aka fito da ita. Turus ta yi ga wani irin kunya kamar sabon aure, da suka haɗa idanu da Zayyan. Ya yi kyau har bata san yadda za ta kwatanta ba. Shi ma kayan gargajiya ne a jikinsa, cikin farar babbar riga da kuma rawani shuɗi. Kanta a ƙasa shi kuma ya zuba mata idanu. Manyan cikin 'yan uwan nasu ne suna ta buɗa. Da shirin su suka zo sunan yi masa nasa bikin. Taro ya ƙayatar da jama'a ba kaɗan ba, duk da iyakarsu cikin gida. Salame tamkar ta buɗe ido ta ganta a matsayin Mairama. Ganinsa cikin wannan kaya ba ƙaramin ƙara fama mata ciwon so, son sa da yake nukurkusar ta yayi ba. Mai hoto aka kira ya zo yayi ta ɗauka. Gwaggon Zayyan ta ce su yi su uku za ta kai hoton gida. Ɗaya suka ɗauka a tsakar gida tana riƙe da Radiya, shi kuma a gefenta. Ɗayan kuma ya ce su shiga ɗakin innarsa, a ɗauka a kan tsohon gadonta. Ya zauna da ‘yarsa a hannu ita kuma a gefen shi. Daga nan ta kira ɗanta Awwab, ta ɗora masa ƙanwarsa, tana tallaba da kanta. Daga bayansa ta ɗan duka, aka yi musu sannan Zayyan ma ya shiga. Ranar idan ka gansu dole su baka sha'awa. Mutan Agadas har irin abincinsu sun dafa, duk na bikin ɗansu Zayyan, da murnar haihuwar alheran Radiya. A gidan mai jego ta kwana, ranar tare da danginsa. Ana ta bata labarin 'yan uwansu da irin yawansu. Gwaggon Zayyan ta ce mata cikin gurɓatacciyar Hausarta, da a ce Zayyan ba soja bane ba Nijar suka so komawa da shi bayan rasuwar Malam Muhammadu. Idan ya samu sauƙin aiki ku kawo mana ziyara kin ji Mairama? Zayyan ɗan gata ne saboda yana zagaye da dangi masu ƙaunarsa saboda maraicin uwa. Da mahaifinsa ya amince min na so tun rasuwar mahaifiyarsa in ɗauke shi. Hawaye ta ga dattijuwar tana gogewa, shi yasa ta ji zuciyarta ta karye. Insha Allahu za mu zo, Allah ya nuna mana. Mairama a ranar ta yi kwanan farin ciki da baƙin ciki lokaci guda. Soyayyar da ta samu daga wurin dangin mijinta ta tsaya mata a rai, ta yi matuƙar farin ciki. Sai kuma tunanin dangin innarta da babu wanda za ta iya nuna ta ce nata ne ta wannan ɓangare. Sun manta da ita da shafin rayuwarta saboda rashin uwa da tsanar da suka yi wa Malamijo akan riƙon sakainar kashin da ya yi wa 'yar uwarsa a gidan nasa. Asubar fara aka fara tashi saboda masu shirin komawa. 'Yan Sumaila ne suka fara tafiya aka bar ne na za ta zauna sai sun gama wanka. Idan sun yi 40 su tafi Sumaila tare. Mutan Agadas ma kaf sun gama shiri. Wai ba sa son ɗora wa Zayyan nauyi. Suka ƙara kwanaki. Kawunnansa biyu ne a cikin tawagar, Gosmar da Sidi. 19 ta arziki suka yi masa, kyautar kuɗi da irin abun amfani irin nasu na can. Kamar kada su tafi haka Mairama ta ji. Har ƙofar gida inda bas guda biyu za su ɗauke su ta yi masu rakiya. Daga nan gidanta ta koma tare da Yadukku da Salame su ma a ranar za su wuce. Manya akwai kaifin tunani da hangen nesa. Cikin ƙanƙanin lokaci ne ta gane manufar Salame akan Zayyan. Ta sha mamaki ba kaɗan ba, saboda ana tana mata kallon wadda za ta iya sadaukar da komai akan ƙanwarta. Ashe abin ba haka yake ba. Ta ciki na ciki ne. Jan bakinta ta yi ta tsuke bata tona ba. Sai ta ja su su biyun ta yi musu faɗa. Akan saboda yanayin alaƙar su. Ne na gara da kika kula. Ki tambayi ta in na mata laifi ne na bata haƙuri. Kallon Salame ne na ta ɗauke fuska tare da janyo jakan kayanta tana shan kunu. Nene ta ce na kula in ma da saɓani tsakaninku Salama ke ce ke jan abin. Tun zuwanki ina lura da ku ko da wasa wallahi baki ɗauki Radiya ba. Saurin kallon Mairama ta don kuwa hakan ne. Mairama tuni ta gane shiru kawai ta yi. Nene ba na jin daɗi tunda na zo garin nan shi yasa. Mairama Allah ya baki haƙuri. Shi kenan ko? Ta ce a gaggauce tana son fita daga ɗakin. Juna biyu shine ya sa ki kasa ɗaukar ƴarki? Ki dai yi wa kanki faɗa don rayuwa ba ta da tabbas. Mairama bata ma tanka ba, ganin za ta raina musu wayo. Da za su tafi Salisu ya kawo kuɗi ya bayar a saiwa Radiya kaya. Har da cewa in ji mamanta Salame. Godiya suka yi masa kawai sun san kawai kara ce ya yi. Amma babu wani in ji Salame. Sun shiga gidan ne ta goya Radiya.
Ta shige ɗaki, wai garin akwai sanyi. Ga gida mai ɗaki ɗaya. Tana rufo ƙofar Zayyan ya runguma Mairama har da ajiyar zuciya. Na wahala Mairama, na wahala sosai. Taron jama'a ko? Ta ce tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Kada ya dukka ta fito. Wane jama'a? A kaina suke? Rashin ki ne ya addabe ni. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kai. Ya ɗago haɓarta. Daɗina da mutum kunya. Ya ci a ce mun wuce wannan matakin fa. Ga 'yar soja can kina gani? Ni dai ka zo ka tafi kada ta fito ta same ka. Kin yarda za ki yi min irin kwalliyar jiya idan ta tafi? Na yarda. Rungume ta ya sake yi sosai. Ina son ki Maryam. Shigowar ki rayuwata ya sanya ni farin ciki mara misaltuwa. Karo na farko na gana da dangin innata. Suka zo da yawa haka saboda ni, kuma duk a dalilin ki ne, da kyautar alheran da kika yi mini. Na gode. Ina fatan Allah ya bani ikon ci gaba da kyautata maka soja na. Ka yi min komai a rayuwata. Ka raba ni da kunci da ɓacin rai. Ka zama min miji, aboki kuma ɗan uwa. Kashe mata ido yayi. Ina ma daga ni sai ke a gidan nan kike wannan kalaman. Ta gano manufarsa ta shiga dariya a hankali. Ƙofar ɗakin aka taɓa ya tashi a guje ya tafi. Ita kuma ta riƙe fuska kada duk ta ce me suke yi. Kyakkyawar kulawa Mairama ke samu daga wurin Naina Marka. Ita da Zainab da Mami, shaƙuwarsu sai gaba take ƙarawa. Idan ka ga Awab baya gidan to makaranta ce ta tsare shi. Ko dare yayi ya tafi yayi bacci. Amma kullum yana wurin Mairama da ƙanwarsa Radiya. Zara da Fauziya suna shan gori. Yayi ta cewa su antinsu bata kawo bebi har yanzu ba. Idan ya faɗi aka sai Zara ta ce nata cikin ai ya kusa fashewa ita ma. Idan ya fashe kuma ba za su bari ya taɓa musu bebinsu ba su ma. Zayyan ba ƙaramin kewar matarsa yake yi ba. Ko yaya ne ta ɗan bada guri sai ya faki ido ya rungume ta. Yana faɗa mata yadda yake kewarta da matsuwa a yi 40 ɗin. Kowa ya huta. Jaririyar Radiya ta ƙara yin bulbul gwanin sha'awa. Idan ka yi mata kallo ɗaya sai ka rasa ta ɗebo cikin iyayen nata. Bafulatanar mahaifiyarta ko sojan babanta da yake surki tsakanin mutanen Agadas da na Tureta. Yarinya ce mai matuƙar shiga rai, musamman idan ta yi murmushi. Gefen kumatunta na dama ya lotsa. Awab har yatsa yake sakawa a wurin don kawai ta yi masa dariya. Ranar da suka cika wata 2, Zayyan ya kwashe su a motar haya sai Sumaila. Mairama ba taɓa tunanin za ta yi kewar gidansu ba sai yanzu. Sun isa yamma liƙis. ‘Yan uwa ana ta tururuwar ganin su. Malami yana jin isowarsu. Daga gona ya zari takalminsa ya yo gida. Faɗi yake ‘yarsa mai auren soja ce ta iso tare da jikarsa. Abin arziki kaza guda ya bayar irin 'yan sati 10 nan. Aka yanka ya dukkace da girki. Ta yi musu shinkafa da miya. Ɗaki aka gyara wa Zayyan ya kwana. Da safe abin mamaki sai ga Salame, wai ba za ta iya jira su iso gidanta ba. Tana kewar Radiya. Mairama ta ji daɗi balle ta ga tana haba-haba da Radiya har da su goyo. Duk da ana hana ta saboda nata cikin ya fara fitowa. Zayyan ɗauke ido yayi saboda shige masa da take yi. Tana ta so ko magana ya yi mata. Allah sai ya ɗauki hankalin Mairama daga gare su bata kula ba. Kwanan su 2 sannan suka wuce ɓallan a ƙarƙashin hukumar Gaya inda gidan Nenne yake. Tana da kishiya guda ɗaya mai yara 6. Mai gidansu manomi ne, babu wani kuɗi sai rufin asiri. Irin kyautar da Zayyan ya yi mata, Mairama kanta ta yi mamaki. Nene har da kuka tana masa godiya. Nene mu ne da godiya. Allah ya saka da alkhairi. Idan ta sake haihuwa ke zaki dawo ko? Mairama tashi daga wurin da sauri saboda kunya. Nene ta yi masa dakuwa tana murmushi. Ku ji min ɗan ƙaniya. Wato a gabana kake rashin kunya ko Zayyan? Faɗa fa ne kada a ce wata daban ce za ta zo. Tare suka yi dariya don ta saba da barkwancin surukin nata. Ƙofar ɗakinta ta kalla ta tabbatar Mairama tana wurin kishiyarta. Sannan ta ɗan matso fuskar ta babu alamun wasa. Zayyan, na san kana sanye da son Salama da take yi maka. Gabansa ne ya faɗi ya ɗago kai yana kallonta da kallon ƙofa. Ne naki bar zancen nan. Yau ko Mairama za ta faɗi ta mutu ba zan auri Salame ba. Matar da ko aure bai hana ta nuna wa mijin ƙanwarta soyayya ba. Tun yaushe ta fara son ka kafin mu yi aure? Don Allah bana son kowa ya ji. Ni dai babu abin da ya taɓa haɗa ni da ita. Hankalinta ta ji ya kwanta. Na gode Zayyanu. Ka riƙe min amanar Mairama. Ga maraici ga rashin dangin uwa. Har yanzu mun rasa a wace rigar suke ma zaune. Duk tsiyar Malamijo yana ta ƙoƙarin neman su domin ya faranta mata. Salame kuma ka bar ni da 'yar banza. Idan ta nemi tada muku da hankali da kaina zan gyara mata zama. Dan ba gagarar mu tai ba. Kafin azahar suka koma Sumaila, inda ta sake kwana 2 suka bar garin bayan ihsanin da yawa Malamijo mai yawa da matan gidan. Mairama har mamakin ina ya samu kuɗi da yawa haka take yi. Saboda ita dai ta sani duka albashinsa ba wani mai tsokar kirki ba ne. Sun baro Sumaila tana sa ran za su wuce Sokoto. Sai gani dai sun shiga cikin Kano zuwa wata unguwa. Yana yi wa direba kwatance. Gaban wani gida zubin zamani a wancan lokacin mai kyau da tsari tun a waje aka ajiye su.
Mukulli ya ɗauko daga aljihunsa ya bata yana ɗauke da Radiya. Buɗe mana da sunan Allah. Kallon tuhuma take yi masa, ya yi murmushi da kayi mata alamar ta buɗe. Ba musu ta buɗe, yana cewa ta shiga da bismillah. Farfajiyar gidan tana da ɗan girma daidai mota guda, sai kuma ainihin ginin wanda flat ne gidan. Yana gaba tana biye da shi, zuciyarta cike da tarin tambayoyi har ciki. Wani corridor suka fara bi, a ƙarshen sa ƙofa take, inda suka tarar da ƙaton falo ga ƙofofi ciki. Ɗaya bayan ɗaya suke shiga yana yi mata bayani. Kicin, ɗakuna huɗu, store da kuma ban ɗakuna. Ko ina da fenti amma babu kaya. Ɗaki ƙwaya ɗaya ne aka shimfiɗe da leda, ga katifa sabuwa da filo biyu. Sai zanin gado a cikin ledarsa ko buɗewa ba a yi ba. Soja na, ina ne nan? Mairama, ga gidan mijinki na halak yau kin shigo. Gidanka ne nan? Takowa ya gabanta ya haɗa ta da Radiya ya ƙanƙame. Gidanmu dai Maryam. Zaunar da ita ya mata bayanin kuɗin gadonsa da ya narkar a wannan ginin domin inganta rayuwar iyalinsa. Ya zaɓi zuwa Kano saboda gujewa fitina daga ɓangaren su Jume. Dama yanzu matsanancin fushi suke yi da shi. Saboda an gama taron suna ba su ga komai ba. Da Jume ta dado da zancen, ya ce gida dai shi ma na mahaifinsa ne. Idan ba sa son ya raɓe su a raba gado ko ɗakin mahaifiyarsa a bashi. Sun yi rigima ba kaɗan ba, ya fito masu gar da garɗinsa a soja, mara ɗaukar raini ko kaɗan. Suna ji suna ganin dole suka haƙura da haram ɗin da suka ƙwallafa wa rai. Addu'a ta ringa jerowa yana amsawa. Daga nan ya ce to fa ta shirya. Jiya da ya taho cikin Kano, siyayya ya yi musu, yana son ko sati su yi a gidan kafin ya koma aiki. Kicin ta leƙa, ya siyo ƙaramin rusho, tukwane biyu da 'yan kayan buƙata. Wani sabon shafin amarci suka buɗe a gidan, ga ɗiyarsu a gefe tana samun kulawa. Wasa-wasa kwanansu 12 sannan suka fara shirin komawa birnin Shehu. Duk yadda ta so kuwa ya ƙi kai ta gidan Salami don baya ƙaunar duk wani dalili da zai sa su haɗu. Watan su 2 da komawa Zainab ta haihu, sai dai ita a gidan iyayenta ta zauna. Su Mairama da Mami ke zuwa kullum har aka yi suna. Jariri ya ci sunan ƙanin baban Hadir da ya rasu gabanin haihuwarsa, wato Ibrahim. Rayuwar waɗannan bayan Allah haka ta ci gaba da tafiya cikin so, yarda da aminci a kowanne mataki. Suna ƙoƙari wurin ganin sun tsaya wa juna cikin daɗi ko akasinsa. Da Salama ta haihu ya barta ta je, ta kwana 4 a Kano, inda ta ringa fuskantar gadara da wulaƙanci daga wurin yayar tata. Da yake ta fara sabawa da wannan baƙon hali, sai ta daura zuciyarta don kada a yi ɓatacciya. A nan za mu ɗaga ma wannan shirin namu aya, a madadin gidan Hausa Novel.